Babu shakka ƙwarai ni ɗan gata ne, na yadda na amince, in ji Abba Ganduje, ɗan takarar majalisar tarayya.
Abun nan da ake cewa ni ɗan gata ne, kullum na faɗa na yadda ni ɗan gata ne.
Kowa kuka ga ya je majalisa ya samo aiki, to ku tabbata babu ta baba, ya tabbata ne akan tutar turanci.
In bai iya turanci ba za a bashi? In ba shi da ƙoƙari za a bashi?
To yanzu dai babu shakka sai ku biyo mu don jin yadda ta kaya wajen kaddamar da kwamitocin yaƙin neman zaɓen Abba Ganduje, wanda ya gudana ƙarƙashin darakta janar na yaƙin neman tafiyarsa, wato da Junaidu Tofa. A yau ne ɗan majalisar tarayya mai jiran gado Abba Ganduje ya azara sashin tubalin kwamitoci da za su bazama ba zama wajen azamar zabarin nasarar caskar abokin takararsa, wanda ya sha alwashin cewa idan ya kai nasara an daina asara, bisa yunkurinsa na rajin kawo sabon fasalin sauyi da kowa zai ce kwara da aka yi haka. Wato ba shakka sai dai a jira ranar rantsuwa ga Abba Ganduje bisa abin da aka gani. Domin ku a yau ne dubin dubatan mutane suka taru wanda suka fito daga karamar hukumar Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado. Mutanen wanda aka dangwala a kwamitoci da dama an zaɓe su ne bisa cancanta domin taimakawa tafiyar Abba Ganduje kan yadda za a fito da ɓama da tarko da samandagari wajen aikin jiga ta zomo a wannan karni. Wanda ake faɗin cewa zomancin ya ɗebi ruwa ya tsinka guga, ya bar jama'a da bulayi na bin layi, amma dai an ce an yi na farko, an yi na ƙarshe, an yi abin da ba za a kuma ba. A baya ma tsautsayin ta kaba auren mai jinya ya sa, amma yanzu tunda sun gane gatarin saran yakuwa da na gauɗe, babu dalilin da za su koma cikin wancan tsari na baya. Bayan manyan mutane sun yi jawabai, nan take aka kira dogo ɗan baba mai raba alheri, ɗan lele kuma ɗan gata, garkuwan talakawa, to Abba Ganduje.
Ni a matsayina na ɗan takara, abu na farko da nake so na fara yi shine ne wa kowa da kowa a nan godiya. Daga kan chairman na campaign council, wanda kullum tunaninsa ta ya za a gyara wannan tafiyar, kullum yana kira na ya ba da shawara, yana zama abubuwan da suka shafi wannan tafiyar, zuwa shi kansa DG na campaign council, wanda shi ma kullum wani sa'in za mu yi magana 12 da daddare, yana hanyar Tofa, ya je ya yi taro ko yana dawowa, kullum da yana cikin ƙoƙari, shi ma ina mai godiya. Duka members na campaign council, shugabannin ƙananan hukumomi da suke nan, wanda har ma mutane suka ɗauka SA kusan 50-50, su uku duk suka ɗauka saboda wannan tafiyar, su ma ina musu godiya. Akwai a wannan watan da ya wuce mun samu taruka kamar guda biyu da aka yi a Abuja, na mai girma gwamna da ya kaddamar da littafi da ya rubuta, na nima fellowship da aka bani ta ƙungiyar mu ta injiniyoyi na Najeriya. To na ga party supporters da yawa, ban kira mutum ɗaya na ce ga za a yi taron nan ba, har gwaggoyewa ma nake kada ce taron engineering ya zama siyasa. Amma na ji daɗin solidarity da 'yan wannan yankin namu suka yi, kuma ba ma a taro na ba, in ka duba ko a taron da aka yi na mai girma gwamna, gwamna dai na duka jihar Kano ne, ba kawai na Dawakin Tofa, Tofa Rimin Gado ba, amma kaga yadda mutanenmu da yawa suka je wannan taron suka yi solidarity, ba abin da zan ce sai dai godiya. Ciyamominmu da suka ɗauki nauyin wannan abubuwan da sauran shugabanninmu da suka ɗauki nauyin zuwan nasu, ina muku godiya. Cikinmu akwai manya-manyan 'yan kasuwa, wasu bani kyautar mota ko motoci ma zan ce, wasu ma na ban nan ma akwai wanda zai bani kyautar mota ma daga nan, yana jira na mu gama taro. Tabbas wannan abun nan da ake cewa ni dan gata ne, kullum na faɗa na yadda ni dan gata ne, kuma gata yana da daɗi. Kuma haka nake fatar in mun kafa gwamnati daga tarayya har zuwa jiha mu ci gaba da zaman 'yan gata a wannan gwamnatocin biyu. To bayan godiya da zan yi wa kowa da kowa, ni a gani na ina ga aikin da yake gaban mu aiki ne mai wahala kuma aiki ne mai sauƙi. Tun farko zan ce me yasa na ce aiki ne mai sauƙi kafin wahala tun farko. In ka ɗauka daga matakin ɗan takararmu na shugaban ƙasa har zuwa sauran mukamai har zuwa majalisar jiha, a gani na za ga duk 'yan takarkarinmu ba ka haɗa su na sauran jam'iyyoyi ba. Mu ɗauki ɗan takararmu na shugaban ƙasa. Kowa a Najeriya ya yarda dai tun da aka fara democracy 1999 Lagos ta koyi na ci gaba. A wannan ɓangaren kowa ya yarda. To me yasa kuma ana zancen ɗan takarar shugaban ƙasa sai a ce kuma ana musu? Ga wanda ya mai da Lagos yadda take, kuma yana so ya taimaki Najeriya ya mai da ita yadda ya mai da Lagos. Ana ga ba wani haɗi kuma. Wannan kaɗai duk wanda aka gaya wa haka an zai amfani da tunaninsa ya san gaskiya ake gaya mai. Balle kuma mu zo ƙasa a jiha. Yawancin duk wanda ka yi magana da ko abokan hamayya ku yi musu, za ga ya yadda, ko dan abokan dan jam'iyyar hamayya ne ma zai ce ma ya yadda dan takarar gwamnan mu yana da quality. Kowa ya yadda akan wannan.
Ko akan wannan ka yadda ɗan takararmu yana da quality, ya fi kowa dacewa, ana ga tallasa ta komi sauƙi. Ko mataimakin gwamnanmu, ɗan takarar mataimakin gwamnanmu nake nufi, matashi ne wanda ya taso, ya taso tun yana yi a jam'iyya, jajirce har ya zo ya yi kwamishina, ya sake ya riƙe ƙananan hukumomi, ya sake ya kai ma an kace a duka Najeriya ko a arewacin Najeriya da ƙyar ka samu matashi da yake da ƙoƙarinsa. Kowa ya yarda. Mu zo a ɓangaren Sanata Mariya Barau Jibrin. Sanatoci kaɗan ne za ga a Najeriya da suke ƙoƙarinsa. Don ka tura ma mutum majalisar dattijai har ya je ya samu ma kwamiti mai kyau, har ya taimakon mutane, ai ya nuna yana da ƙoƙari. In bai iya turanci ba za a bashi? In ba shi da ƙoƙari za a bashi? Kaga wannan kaɗai ya nuna yana ƙoƙari. Mu zo majalisar tarayya, wannan ba ma sai na faɗa ba. A cikin sirrin da manyan mu suka bani, in yau muna dan majalisar tarayya ana magana an yi shekara 4, shekara 3, shekara 8, ba a zuwa gaisuwa, ba a mu'amala. To ana nufin yanzu ni in ka zaɓe ni, ko gaisuwa na je sau ɗaya shikenan na wuce wancan kenan. In na je suna sau ɗaya na wuce wancan, in na je biki sau ɗaya na wuce wancan. Ai ni na ga wannan sauƙin ma yayi yawa. Balle kun san ƙudurorinmu na neman wa matasa aiki, tallafi zuwa mata da sauransu. Insha Allah kuma muka samu dama za mu yi haka. Ba sai na ɓata lokaci na hau har zuwa majalisar jiha ba. 'Yan takarkarmu su ma an ka duba za ga suna da quality, suna da nagarta. Saboda haka ina ga mu a nan fa an gama yi mana aiki, jam'iyya ta yi mana aiki, ta fito mana da 'yan takarkaru masu kyau. Kawai abin da ya rage mu je mu tallasu duk inda aka za a yi musu ko za a yi mai, mu zai mu yi da muryar mu mai ƙarfi, mu tallata abin da muke 'yan takarkarmu. So ina ƙara godiya. Akwai abubuwa kuma nan gaba da za mu so mu yi. Akwai program program za mu ce wannan kusan shine na farko da za mu fara, amma kuma daga nan zuwa zaɓe, yadda kuka sani, na ga jiya Presidential Council sun fito da nasa timetable, ga ranakun da za a yi town hall meeting, dan takarar shugaban kasa zai je wannan jihar wannan rana, sun dai fito da duka timetable su. Mu ma taron da muka bari nan muka shiga muka bari muka zo wannan taron, abin da za a kaddamar a can kenan. Su ma a jiha ina ga sun zauna an tattauna, an fito da abubuwan da dan takarar gwamna zai yi daga yanzu har zuwa lokacin zaɓe. Mu ma ina ji an ce an ba mu kusan sati 2 duk 'yan takarkaru, cewa daga taron yau za mu je mu zauna da kwamiti da ku da kowa da kowa a nan, mu ma za mu fito da kowace rana ga activity inda za mu yi. To tun yanzu dai kusan cewa akwai abubuwa da yawa da za mu yi. Mu taron mu kawai ba za mu na fita rally ba ne kullum a ce mun tafi rally nan, mun tafi rally can. A'a, za mu yi taro ne wanda za a ga abubuwan da muke so mu yi bayan mun ci zaɓe. Tun yanzu za mu fara yin irin wannan abubuwa. Muna campaign, muna yin tallafi. Insha Allah za mu yi tallafin ɗalibai a ɓangaren ilimi, za mu yi wasu abubuwan ma sirri ne kan na faɗe su ma a jiki yanzu, amma daga nan zuwa zaɓe za a sha kallo, kuma za mu motsa mutane sosai sosai. Saboda haka kowa da yake nan an zaɓe shi ne saboda an yadda gogagge ne kuma zai iya. Saboda haka mu riƙa kowa ya ɗan kafar wandonsa lokacin aiki yayi. Shi yasa a jawabi na kuka ce wannan aikin akwai ba shi da wahala, amma kuma akwai gefensa da yake da wahala. To yanzu wannan wata 3 ko wata 4 da za mu shiga, dole kowa zai amfani da iliminsa da tunaninsa da ƙarfinsa. Mu zo an sa kowa a kwamiti, kowa an ba shi aikin yi. Saboda haka zancen zama a government house ko zuwa government house ko wannan ya ƙare. Daga ɗan takara har kowa da kowa za mu je mu haɗu a ƙasa, kowa aikinsa a gani a akwatinsa. Fatan mu shine in aka yi zaɓe, bayan zaɓe mun ci lafiya, mun ci duka zaɓuɓɓukan mu, aka zo ana duba sakamako a ga cewa a ɓangaren mu mun fi kowa ƙoƙari, mun cinye duka akwatunan, mun ci duka ƙananan hukumomi. Saboda haka ina ga yanzu bismillah zan kaddamar da kwamitocin ko bismillah.
Kammala jawabin nasa kenan sai aka shiga kiran kwamitoci da sauran mambobi.
Kure gudun zomo Rimin Gado Dawaki Tofa sai mun canza majalisar tarayya, mu Abba za mu zaɓa, ɗan Gandu zai ba matasa aiki, kunya ya ba mu shi zomo ya kasa.
Kure gudun zomo Rimin Gado Dawaki Tofa sai mun canza.
Kure gudun zomo Rimin Gado Dawaki Tofa sai mun canza majalisar tarayya, mu Abba za mu Sai mun canza majalisar tarayya, mu Abba za mu zaɓa, ɗan Gandu zai ba matasa aiki, kunya ya ba mu shi zomo ya kasa.
Kure gudun zomo Rimin Gado Waki Tofa sai mun canza.
Kure gudun zomo Rimin Gado Waki Tofa sai mun canza majalisar tarayya, mu Abba za mu zaɓa, ɗan Gandu zai ba matasa aiki, kunya ya ba mu shi zomo ya kasa.
Kure gudun zomo Rimin Gado Waki Tofa sai mun
Kure gudun zomo Rimin Gado Waki Tofa sai mun canza majalisar tarayya, mu Abba za mu zaɓa, ɗan Gandu zai ba matasa aiki, kunya ya ba mu shi zomo ya kasa.
Kure gudun zomo Rimin Gado Waki Tofa sai mun canza.
Kure gudun zomo Rimin Gado Waki Tofa sai mun